Bikin rantsar da ɗaliban na Jami'ar Gwamnatin Tarayya ta Gusau karo na 11 yana alamta ƙaddamar da su domin tunkarar karatunsu a shekarar karatu ta 2023 da 2024 gadan-gadan.
To observe and respect. By the virtue of the authority vested in me as the Vice Chancellor of Federal University Gusau, I now declare you all matriculated.
Muƙaddashin shugaban jami'ar, Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau, ya ce daga cikin ɗalibai 2,229 da aka ɗauka wannan karo, kaso 60 bisa ɗari za su karanci kwasa-kwasai masu alaƙa da kiwon lafiya da kimiyya kamar yadda gwamnatin tarayya ta umurta. Ya kuma ce wannan mataki yana da manufar samar da jami'an da za su kulawa da fannin kiwon lafiya da kuma bunƙasa ci gaba a fannin kimiyya da fasaha.
Abinda ya fi ba mu nasara a ciki shine wagga sabuwar makaranta da mun ka buɗe wadda muke ce ma College of Health Sciences, inda nan ne za mu riƙa a training na likitoci da nursing da 'yan physiotherapy da 'yan nutrition and dietetics da kuma 'yan dentistry.
Farfesa Mu'azu sai ya nanata buƙatar masu hannu da shuni da su mara ma ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen samar da ƙarin ɗakunan karatu da kuma harkokin sufuri domin sauƙaƙa ma ɗalibai wahalhalun da suke fuskanta ta wannan haujin. Sai ya taya ɗaliban murna, ya kuma hore su da su kasance masu kulawa da tsaronsu da kuma karatu tuƙuru da halaye na gari da kuma kauce ma satar jarabawa.
Amma dai shi na sata jaraba, to lalle ba mu raga ko yaya, muna da tarihi duk ko da yawa a ce jaraba ka guda ta rage ka yi sata jaraba gare ka, muna korarka.
Ɗaliban waɗanda ke cike da farin ciki sun bayyana aniyarsu ta mai da hankali ga karatunsu yadda iyalansu za su yi fahari da su daga ƙarshe.
Na yi farin ciki ga wannan rana sosai sosai, kuma na gode ma Allah da ya kai ni wannan rana.
Shugaban makaranta ya yi gargaɗi kan examination malpractice, sannan ya sanar da cewa duk wanda aka kama za a kore shi daga wannan makaranta.
Ina son in yi making Zamfara State proud kuma da Federal University Gusau.
An dai gabatar da wake-wake da gajeruwar wasar kwaikwayo a wurin. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.